Baba Yakubu Makeri ne tare da Mahmud Ibrahim Kwari da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Lahadi, 4 ga watan Yuni shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Mahmud da kanun labarai.
Gwamnan lardin Belgorod a Rasha ya ce makamin artillery da mayaƙan Ukraine suka harba yankinsa sun kashe mutane biyu kuma suka raunata ƙarin wasu mutanen guda biyu. A Sudan ana ci gaba da musayar cilla rokoki tsakanin ɓangarorin da ke fada da juna a babban birnin ƙasar Khartoum a daidai lokacin da rikicin ya shiga mako na takwas. Hukumomin ƙasar India sun ce tangarɗar lantarki ce ta haddasa mummunan haɗarin jirgin ƙasa da ya wakana a ƙasar a shekaran jiya Juma'a, wanda ya hallaka mutane 300 yayin da fiye da 1000 suka jikkata.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za a ji cewa sama da mutane 30 aka kashe a wani hari da aka kai a Tangaza a jihar Sokoto.
A halin da ake ciki yanzu, Tangaza shine hali na juyayi da kuma alhini da yake an riga an yi jana'izar mutanen da suka riga mu gidan gaskiya sanadiyar harin da 'yan bindiga suka kai jiya Asabar da kuma yau Lahadi.
Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya karrama wata 'yar matashiya 'yar Najeriya mai shekaru 23 da ta yi fice a wata gasar rubutu ta nahiyar Afirka.
Shawara da ni zan iya bayarwa, inda a ce da hali ne, iri waɗannan ne ya kamata a ƙarfafa su, kuma an aka ƙarfafa su, kasan ma gaba ɗaya za ta samu.
Sannan za a ji kuma cewa jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya ta zaɓi gwamnan Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad a matsayin sabon shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP a Najeriya. Kamar kowace ranar wato Lahadi, yau ma muna tafi da shirin Matasa a Duniyar Gizo wanda Halima Abdulra'uf za ta gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Asaurai, assalamu alaikum, ga cikakkun labarun. Gwamnan lardin Belgorod a Rasha, Vyacheslav Gladkov, ya ce makamin artillery da mayaƙan Ukraine suka harba yankinsa sun kashe mutane biyu kuma suka raunata wasu ƙarin mutanen guda biyu. Lardin Belgorod na kan iyakar Ukraine da Rasha, kuma farmakin da aka kai babu ƙaƙƙautawa ya sanya hukumomin yankin kwashe kimanin mutane 5,000 daga ƙauyukan lardin a shekaran jiya Juma'a. Magajin garin lardin Valentin Demidov ya ce an samar da matsuguni ga waɗanda aka kwashe ɗin a tsakiyar birnin Belgorod. A hannu guda kuma, wani makami mai linzami da mayaƙan Rasha suka jefa tsakiyar birnin Dnipro na ƙasar Ukraine a yau Lahadi ya rusa wani gini mai hawa biyu, ya raunata mutane 20, kuma biyar daga cikinsu yara ne ƙanana, kamar yadda hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar ta tabbatar. A Sudan kuma ana ci gaba da musayar cilla rokoki ne tsakanin ɓangarorin da ke faɗa da juna a babban birnin ƙasar Khartoum a daidai lokacin da rikicin ya shiga mako na takwas. Ganau sun faɗa wa kamfanin dillancin labaru na AP cewa bam ya faɗo a kan fararen hula a yankin kudancin birnin, yayin da rahotanni ke cewa an harba makamin atilare a ɓangaren arewacin birnin na Khartoum. Mazauna birnin sun ba da labarin cewa mayaƙan ƙungiyar RSF ta Muhammad Hamdan Dagalo sun harbo wani jirgin yaƙi rundunar sojojin gwamnati wadda kwamandan rundunar Janar Abdul Fattah al-Burhan ke jagoranta. A baya dai Hamdan da Alburhan sun sha cewa za su kare fararen hula a yaƙin da suke da juna tare da samar da hanyoyin safarar kayayyakin agaji ga mabukata. Amma yanzu sun ci gaba da zargin juna kan rashin mutunta wuraren da fararen hula ke zaune da kuma kai hare-hare muhimman gine-gine da cibiyoyi na gwamnati. Adadin mutanen da suka mutu ya kai 15, ciki har da jami'an tsaro biyu, yayin da aka kwashe kwanaki da dama ana aron gama tsakanin 'yan sanda da magoya bayan shugaban 'yan hamayya na ƙasar Senegal, Usman Sonko. Gwamnatin ƙasar ta ce rikicin ya ci gaba da afkuwa a wasu birane na ƙasar ya zuwa ranar Juma'ar da ta gabata, inda masu zanga-zangar ke jefa duwatsu da ƙona motoci da cibiyoyin cinikayya, lamarin da ya sanya 'yan sanda da sojoji suka yi amfani da hayaki mai sanya hawaye domin tarwatsa su. Kotu ta yanke hukuncin ɗauri ga Usman Sonko a ranar Alhamis da ta gabata saboda laifin rashawa, sai dai kotun ta wanke shi daga zargin yi wa wata mata fyaɗe.
Ko da yake Mr. Sonko bai halarci zaman kotun ba a Dakar, babban birnin ƙasar ta Senegal. Labarun na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Mutane sama da 30 ne wasu 'yan bindiga suka hallaka a yankin Tangaza na jihar Sokoto daga jiya Asabar zuwa yau Lahadi. Abokin aikinmu Ibrahim Ka-Almasih Garba ya tuntubi wakilinmu a shiyar Sokoto, Muhammad Nasir, wanda ya fara da tambayansa halin da ake ciki a yankin Tangaza da kewaye bayan wannan mummunan harin, sai ya ce.
Alhaji Ibrahim, a halin da ake ciki yanzu Tangaza shine hali na juyayi da kuma alhini, da yake an riga an yi jana'izar mutanen da suka riga mu gidan gaskiya sanadiyar harin da 'yan bindiga suka kai jiya Asabar da kuma yau Lahadi. Saboda al'amari ne wanda ana tausayawa, saboda ba ƙaramin ɓanna suka yi ma jama'ar waɗannan ƙauyukan ba, musamman ƙauyukan Raka da Hilingawa da kuma Raka Dutse. Bayanin da na samu, duk da yake na yi ta kiran lambar tsohon shugaban karamar hukumar mulkin yankin Bashir Isa Salihu Kalanjeni, amma dai ban same sa ba saboda ya je garin wurin jana'iza, hanyar sadarwa a garin tana da wuya. Amma dai bayanin da ya ma wani abokin aiki na kafin ya je wurin jana'izar ya nuna cewa a ƙauyen Raka kawai an kashe mutane 18, ƙauyen Hilingawa an kashe mutum 17, ƙauyen Raka Dutse an kashe mutum biyu. Sannan akwai mutane uku da aka jikkata, yanzu haka suna nan kwance a asibitin Gwadabawa, da yake garuruwan sun yi iyaka da karamar mulkin Gwadabawa wanda ke makwabtaka da ita karamar mulkin ta Tangaza.
Wa'ina irin 'yan bindiga ake zargi da kai harin?
To, 'yan bindigar da ake tuhuma dai ba su wuce waɗannan da ake ganin Fulani ne da waɗanda ke ɗauke da makamai ba, suna cin zarafin mutane a cikin daji. Domin wannan ba shine karo na farko ba, dukkanin ƙauyukan da ke wannan zagayen na garin Tangaza da ma cikin Tangaza ɗin sun sha fuskantar hare-hare daga waɗannan mutanen.
Shin dama akwai wata jikakka tsakanin 'yan bindigar da mutanen garin ne, koko dai harin nan ne da 'yan bindiga suka saba kaiwa?
Eh to, a iya cewa akwai azaza tsakanin 'yan bindiga da su mutanen garin. Domin su 'yan bindigar tun inda aka fito sun yanka ma ƙauyuka daban-daban kuɗin fansa, abinda suka kira kuɗin fansa ko kuma kuɗin haraji da ake kiran su a wasu wurare. Abinda suke nufi kuɗin fansa shine gari zai fanshe kanshi. Ma'ana mutanen garin za su haɗa kuɗi su baiwa su 'yan bindiga matsayin kuɗin fansa, to idan sun yi haka nan sun tsirar da kansu daga fuskantar hari daga 'yan bindigar. Akwai garuruwan da ke kusa da hukumar ce ƙarƙashin ita wannan mazaɓar Taraka da suka hada da irin Ladando da Dabagi da makamantansu, duk an aza musu haraji kuma wasu daga ciki sun biya kuɗin fansa, amma su waɗannan ƙauyukan sun ƙi su biya kuɗin fansa ne.
Me hukumomin tsaro ke cewa, kuma zuwa yanzu wani hali ake ciki a garin?
Yanzu dai na tuntuɓi rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto, inda ni kira muƙaddashin kakakin rundunar ASP Rufa'i Ahmad, amma ya shaida min cewa eh, lalle lamarin ya faru, amma yadda ake yada alƙaluma cewa an kashe mutane da yawa, abin bai kai haka ba. Yanzu haka dai suna nan suna aiki akan yadda rahoto akan abin da ya faru, kuma yana ma kan tuntuɓar DPO na wannan yanki na Tangaza domin shi bashi sahihin bayanin abin da ke faruwa domin su wallafa su sanar da al'umma. Amma in dan faruwa al'amarin sun tabbatar da ya faru, sai dai abin da ake yadawa cewa an kashe adadin mutanen da aka ce an kashe shine abu su tabbatar ba, sai sun kammala hada rahoton su, wanda yanzu haka suna kan hada rahoton.
Ibrahim Ka-Almasih Garba kenan a tattaunawarsa da Muhammad Nasir, wakilinmu a jihar Sokoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan na sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ga Mahmud da ci gaban labaran duniya.
Ministan harkokin sufurin jiragen ƙasa na Indiya Ashwini Vaishnaw ya ce tangarɗa da aka samu a layin da ke samar da lantarki ga injina shine musabbabin mummunan haɗarin jirgin ƙasa da ya wakana a ƙasar shekaran jiya Juma'a, wanda ya hallaka mutane 300 yayin da fiye da 1000 suka jikkata. Mr. Ashwini ya faɗa wa gidan talabijin na ƙasar a yau Lahadi cewa binciken da za a gudanar shine zai fayyace waɗanda ke da hannu a kan batun da kuma dalilansu na yin hakan. Ya ce bayan kammala bincike za a yi bayanin musabbabin haɗarin a hukumance, amma dukkanin bayanan za su samu ne bayan an karkare ayyukan ceto da ba da agaji.
A cewar sa, yanzu ma'aikatan agaji sun mai da hankali ne akan kwashe baraguzan jirgin domin a sami hanya da sukunin ci gaba da jigilar fasinja. A jiya Asabar ne dai Firaministan na India Narendra Modi ya ziyarci wurin da hatsarin ya faru, inda ya kwashe fiye da rabin sa'a tare da masu aikin ceto, kafin daga bisani ya wuce zuwa asibitin da aka kwantar da mutanen da suka jikkata. A zantawa da manema labarai a yayin ziyarar, Firaminista Narendra ya ce gwamnati za ta yi duk abin da ya kamata domin tallafa waɗanda suka tsira da ransu, yana mai cewa gwamnati za ta lalubo tare da hukunta masu kitsa haɗarin. Hukumomi a China sun ƙara tsaurara tsaro akan hanyoyin shiga dandalin Tiananmen, inda masu rajin demokaradiyya suka yi gangami a shekarar 1989. A cikin wata sanarwa, rundunar 'yan sandan ƙasar ta faɗa jiya Asabar cewa ta kama mutane huɗu bisa zargin su da ƙoƙarin tada fitina da yin ayyukan da suka ci karo da muradun ƙasa. Sanarwa ta ƙara da cewa an cafke wasu ƙarin mutane huɗu bisa tuhumar karya doka da oda, ko da yake hukumomin tsaron sun ƙi yin ƙarin bayanin da manema labarai suka nema game da batun. Shi dai dandalin Tiananmen shine wurin da ake gudanar da gangamin shekara-shekara na tunawa da ɗaruruwa ko dubban mutanen da suka mutu bayan da sojoji suka buɗe musu wuta a daren 3 ga watan Yuni zuwa wayewar garin 4 ga wata a shekarar 1989.
To a gaida Mahmud da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa da Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Shugaba Nana Akufo Addo na ƙasar Ghana ya karrama wata matashiya 'yar Najeriya mai shekaru 22 da ta zo na ta ɗaya a gasar rubutu tsakanin matasa a nahiyar Afirka, wadda wata cibiyar ƙasa da ƙasa da ke zaune a Tanzania ta shirya. Wakilin Hassan Maina Kaina ya haɗa mana rahoto.
Gasar, wacce wata cibiya mai suna Ngozi Institute da ke ƙasar Tanzania ta shiryawa matasan Afirka da ke tsakanin shekaru 18 zuwa 25, da matasan Burtaniya da India su ma suka taka rawa a ciki. Faiza Atu Muhammad, 'yar shekaru 22 daga yankin Gulu Batsa a karamar hukumar Lafai a jihar Nejan Najeriya, ita ce ta zo na farko. Tuni kuma shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya karama wannan matashiya 'yar Najeriya a wani biki da aka yi a birnin Accra, inda tsaffin shugabannin Najeriya biyu, wato Olusegun Obasanjo da Goodluck Jonathan, da ma tsohon shugaban ƙasar Tanzania Jakaya Kikwete suka halarta. Na tambayi Faiza Atu Muhammad ko menene jigon rubutun nata?
So for example, masu noma suna da issues da sun gama noma, at the end of the season sai ka ga abincin da duk suka kwasa ya fara ɓacewa, ba za su iya kai kasuwa ba, ba motan kaiwa. In sun gama sayarwa, kuɗin da suka samu is not even enough su yi noman next season. Kamar mutanen da suke noma, sai ka ga an yi kidnapping. Menene solutions for mutanen da suke irin aikin nan? And then some of the solutions would be, okay, gwamnati has to step in and make sure that mutanen nan suna da kuɗin da za su iya aikin da suke yi, da za su iya siyan fertilizer, da za su iya siyan su tractors, saboda aikin ma ya zama easier.
Akwai wani lambar yabo ne ko kyauta da kika samu bayan wannan rubutu?
The best essay, an ba da prize na $2,000.
So yanzu kin samu $2,000 kenan. Tuni kuma ƙwararru a Najeriya irin su Professor MK Othman da ke zama tsohon darakta a cibiyar bincike da aikin gona na Jami'ar Ahmadu Bello ke cewar wannan nasara da Fa'iza ta samu ɗaukaka ce ga Najeriya.
Babban abin farin ciki ne da ita Fa'iza Atu Muhammad da ta je ta shiga cikin wannan gasar rubuce-rubuce kan aikin harkar gona har su 1,150. Fa'iza, abin ta rubuta ya zamanto aka zaɓa, ya zamanto shi ne na farko. Wannan abu ne babban abubuwan farin ciki ne ƙwarai da gaske da kowane ɗan Najeriya wanda yake Najeriya da wanda ke ƙasashen waje.
Musa Labaran Wamba na zama ɗaya daga cikin jagororin hada-hadar kasuwancin albarkatun gona a Najeriya.
Ina so an yaba ma ta Ta yi nasara wanda ta zo na ɗaya a Afirka gaba ɗaya, kuma muna murna ƙwarai da gaskiya. Shawara da ni zan iya bayarwa, inda a ce da hali ne, iri waɗannan ne ya kamata a ƙarfafa su, kuma an aka ƙarfafa su kasan ma gaba ɗaya za ta samu, don lokaci nan ba abin da zai taimake Najeriya kama agriculture. In dai muka mai da hankali, iri waɗannan ƙoƙari da suke ɗin nan shine yakan bubude mana idanu na waɗansu sani na harkar gona na zamani. Daga haka shine zai ƙarfafa kasan ma gaba ɗaya.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan Maina Kaina. Babban jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta gudanar da taronta da farko tun bayan gudanar da babban zaɓen ƙasar. Taron, wanda ya samu halartar wasu manyan jam'iyyun adawa guda bakwai, ya zaɓi gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, a matsayin sabon shugaba na ƙungiyar gwamnonin PDP a Najeriya. Ga dai Abdulwahab Muhammad da ƙarin bayani.
Gwamnonin jihohin PDP da ke mulki da zababbun wakilai na tarayya da kuma jam'iyyun adawa guda bakwai sun halarci taron da ke bukatan jam'iyyun adawa su haɗa kai don kawo sauƙi a al'ummar Najeriya, in ji cewar Honorable Ali Isa Jesse, wanda ya bayani a matsayinsa na sakataren ƙungiyoyin jam'iyyu a Najeriya.
Alhamdulillah, sunana Honorable Dr. Ali Isa Jesse, memba ne zababbe daga Balanga Billiri a jihar Gombe. Ina magana ne a madadina na sakataren kungiyan zababbun 'yan majalisa gaba ɗaya na duka jam'iyyu na Najeriya. Babba abin da ya kawo mu nan Bauchi shine jam'iyyar mu ta PDP ta shirya wannan taro na session kashi guda biyu. Na farko, mu 'yan jam'iyyar PDP mu zanna, particularly 'yan majalisa na tarayya da dattabai da aka zaɓa. Kamin a je a rantsar da mu, mu yi shawarwari menene ya kamata mu yi da wani hanyoyi za mu bi wurin yadda za mu fitar da kasan nan a halin da muka samu kanmu. So sannan kuma har ila yau muka gayyaci sauran 'yan jam'iyyu na adawa da muke tare da su, wanda su ma suka samu suka zo, kuma mun yi lafiya mun gama lafiya. Muna da jam'iyyar Labour Party, akwai membobin da aka zaɓe su a majalisar tarayya kawai, suna da memba zaɓaɓɓu wajen 35. Muna da jam'iyyar NNPP, wanda su ma gayyace su a majalisar tarayya, suna da membobi sun kai 19. Sannan muna da YPP, muna da APGA, muna da SDP, muna da ADC. Duka suna cikin jam'iyyu guda bakwai da jam'iyyun adawa suka hadu, wanda a majalisa ta yanzu da muke tare da ita, mu dai ana kiran mu membobin jam'iyyun adawa, amma kuma mu mun fi jam'iyyar ta gwamnati majority members zababbu a majalisar tarayya.
Honorable Baffa Misau, dan majalisar wakilai daga jihar Bauchi, ya bayyana dalilan da yasa aka zaɓi Gwamna Bala na jihar Bauchi a matsayin shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP a Najeriya.
Sunana Honorable Bob Aliyu Misa. Kamar kaga dubo shi shugaban da suka cire, za ka ga shugaba ne wanda ke jajircece, shugaba ne wanda ya san rikon aiki, tunda kaga ya yi sanata, ya yi minista, ya yi gwamna, kuma shugaba ne wadda in ana faɗa a turanci wadda ya fasa silin ɗin glass ta sama, ba don komai ba saboda abubuwan da ya yi na ci gaban jam'iyyar PDP.
Sabon shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP a Najeriya, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, ya ce zaɓen da aka yi musu da mataimakinsa na nuni da irin ayyukan da ke gabansu na haɓaka jam'iyyar PDP din a Najeriya.
Sunana Honorable Bob Aliyu Misa. Kamar kaga dubo shi shugaban da suka cire, za ka ga shugaba ne wanda ke jajircece, shugaba ne wanda ya san rikon aiki, tunda kaga ya yi sanata, ya yi minista, ya yi gwamna, kuma shugaba ne wadda in ana faɗa a turanci wadda ya fasa silin ɗin glass ta sama, ba don komai ba saboda abubuwan da ya yi na ci gaban jam'iyyar PDP.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To a gaida Abdulwahab Muhammad, wannan shirin na zuwa nuku ne daga nan Washington DC. Ga shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya kuma ana ci gaba da tafka muhawarar neman mafita ga yanayin da aka tsinci kai bayan da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana cire tallafin man fetur kai tsaye bayan karɓar rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayun da ya gabata. Halima Abdulrauf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo, shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Mata kan kusan yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan fa'idoji da kuma illolin yin amfani da kafofin sada zumunta a daidai wannan lokaci da ake ganin karuwa a batun yada labaran kanzon kurege da farfaganda tsakanin 'yan Najeriya, musamman ma matasa, da wasu mutane ke amfani da su wajen cimma manufarsu na daban, inda za mu ji daga bakin wasu mutanen da suka yi fice a kafofin na yanar gizo kan yadda za a samu mafita. Rahotanni sun yi nuni da cewa 'yan Najeriya masu son amfani da kafafen sada zumunta ne. Alƙalman ƙididdigar dandalin Statista na watan Janairun shekarar 2023 sun yi nuni da cewa Najeriya na da masu amfani da shafukan sada zumunta miliyan 31.6. Manhajar aika saƙonni ta WhatsApp ita ce aka fi amfani da ita a ƙasar, wacce ke da kusan kaso 95 cikin 100 na masu amfani da ita. Facebook, YouTube da Instagram sun biyo bayan kafafen sada zumuntan da aka fi amfani da su a Najeriya. Kazalika, akasarin matasa a Najeriya na shafe sama da sa'o'i 5 a shafukan sada zumuntan a kowace rana. Wannan alƙalman na da girma sosai fiye da yadda ake gani a wasu ƙasashen duniya na awanni 2 da mintuna 22. To bayan jin waɗannan alƙalma, bari mu fara jin fa'idoji da illolin amfani da waɗannan kafofin sada zumunta ta bakin ƙwararriya a amfani da social media ɗin, Zainab Muhammad Anani, wacce aka fi sani da Voice of Anani.
Kamar kullum komai yana da fa'ida da kuma rashin fa'idarsa, amma fa'idojin kafafen sada zumunta sun fi illolinsa yawa, ya danganta da yadda kowa yake amfani da shi. Na farko, kafafen sada zumunta zai iya zamar da mutum miloniya, domin akwai matasa da dama da suka samu arzikin gaske ta kafafen sada zumunta domin sun yi amfani da shi yadda ya kamata. A zamanin yanzu siye da siyarwa ne ma yake ya koma ta yanar gizo gaba ɗaya. Na biyu, kamar yadda sunan yake, sada zumunta. Matasa na iya sada zumunci ta waɗannan kafafen. Dan uwanka da ke Amerika yanzu nan zai kira ka ta waɗannan kafafen, ka gan shi, shi ma ya ganka, kamar kuna guri ɗaya. Na uku, yaɗa labarai. Saɓanin da, yanzu labarai sun fi bazuwa a kafafen sada zumunta fiye da jaridu da gidajen talabijin da sauransu. Sai dai fatana ake samun ɓata gari masu yaɗa labaran ƙarya domin samun mabiya da yawa ko cika wani buri nasu, wanda hakan gaskiya bai kamata ba. Amma idan abu ya faru ko kana da sanarwa da kake son mutane su ji, to kafafen sada zumunta shine mafi saurin yin haka. Ina kira ga matasa da su yi amfani da kafafen sada zumunta ta hanyar da ya dace. Na gode.
Baya ga Zainab, ga wani fitacce a kafofin sada zumunta da nasa bayani.
To sunana Muhammad Rabiu Danti ne, wanda kuka fi sani a kafafen yada zumunta da Young Stars. Lamari na amfani da kafafen yada zumunta a wannan lokaci ya zama abin da ya zama, kuma yanayi ne da muka samu kanmu ta yadda za ki ga mutanen gari abin da suka fi so shine abin banzan. Ta yadda in dai abin banzan ake yi yanzu zaka ga mutane na tururuwa suna yadawa, har suna maka kyauta a wasu lokuta. Kamar yanzu yawancin yaran nan masu ihu, masu rashin kunya a TikTok, sai ka ji an ce wane ya bata kyauta, wane, wanda mun san akwai mutane suke ta abin kirkin da yawa. Tuni akwai wanda karatun Alkur'ani ma suke yadawa. So promotion ne kan ja da abin da society suke farawa tun ba daga su ba, mu ma da muke encouraging ɗinsu, daga nan matsalan take. Mu ne matsala na farko. Duk da a ce muna son abin kirki, muna yada abin kirki, muna supporting abin kirki, da Allah mutane da sun fi mai da hankalinsu kan wannan ɓangaren. So yanzu babu yadda muka iya da yaran nan, babu yadda muka iya da su, haka za mu kalle su su ci gaba da wannan abubuwan da muke. Illa iyaka shine mu gaya musu gaskiya. Kuma lamari na zaɓen abin da zaka yi da social media, ko kai abin arziki ko kai abin tsiya, ya danganta da ra'ayin mutum da tarbiyyar mutum. Yawanci wata mutane sukan zo reflection din rayuwarsu kake gani a social media. Wasu ko a gidansu haka suke fitsarin nan da tambele. So babu inda ka iya da mutane. Abin da ya na sani shine illa iyaka mutum ya sani social media an zo Allah ya kawo mu wani zamani ne na abin da ka gina ka bari zaka mutu ka bar shi, ko baka mutu ba zaka tsufa ka bar shi, zaka girma sanda zaka zama wani abu a duniya zaka gan shi, yaranka za su zo ko su alfahari da kai ko su kuka da kai, ko ka bata musu suna ko ka gyara musu suna. To ya danganta da inda mutum zai kalla irin wannan. Muddin in ma ka yi ka samu.
Samu suna ta hanyar da bata dace ba, ko ta hanyar raye-raye, ko ta hanyar yada hotunan ki ko wasu abubuwa. Kakan iya zuwa kai ma wannan abin tsarki, ka musuluntar da shi, ka zo ka gina shi ta hanya mai kyau, ka zo ka inganta rayuwarka domin kamar ya zama maka tuba. So wannan ina ga shine hanyar da ya kamata mutane su ɗaukar ma kansu, cewa duk abin da kai rayuwa ce, akwai ran da zaka zo kai da na sani. Duk kuma abin da zaka yi da na sani a rayuwar nan, ka guje shi. Kai kanka abin da kake ka san bai dace da abin mutanen arziki ba, ka san ba abu ba ne da zaka yi alfahari da shi a san da girma ya zo ya kama ka. Abu ne da la'alla dolan dole ko yanzu kanka na rawa, ka duba ƙarshen irin masu irin abin da kai, ka duba ƙarshen wannan abin da kake aikatawa, ki duba wani ƙarshen wannan abin da kake aikatawa. Raye-rayen TikTok, zage-zage, ihu, surukatan banza, ina zai haifar da ke? Me zai samar miki a duniya da ba za ki samu ta hanyar arziki ba? Wannan shine abin da ya kamata mutane su gaya ma kansu. Abin da yasa nake faɗan wannan abu ne da idan har mutum bai gaya ma kanshi gaskiya da kanshi ba, ba ka iya zuwa gidan mutum da bulala ka ce sai ya bari. So sai sanda mutum ya gaya ma kanshi gaskiya da kanshi, domin social media nan an yi shi domin shi ne, aka bashi shi kaɗai ke da passport, account din nashi ne, shi zai abin da ya ga dama da shi. To muddin ba shi ya gaya ma kanshi gaskiya ba, muddin ba shi ya zaɓi abu mai kyau ba, baka da inda ka iya da shi. To illa iyaka shine Allah ya ganar da mutanen mu, ya sa kuma su gane cewa fa komai akwai ranar kin dillanci, akwai ranar da na sani.
Sunana Isa Musa. Ɗaya da cikin fa'idojin kafafen sada zumunta, wato social media, na yanda ake samar da bayanai ko kuma in ce information akan lokaci, kuma ga masu sana'o'i akan social media ana iya cewa ba tare da masu sun buɗe shaguna ba. Eto masu saya da sayarwa akan kafafen sada zumunta akwai Swift Reach, za ka iya samun ba mutane da dama, za ka posta ko kuma ka bayyana abubuwan da kake saidawa social media handle ɗinka, kuma ka ga mutane sun bibbi sun gani, kuma ka ma saida ba tare da ma ka fara tunanin cost ɗin buɗe shago ba da za ka rinka biya annual revenue akan kama shagon da za ka rinka sana'a da sauransu, za ka rinka saya da sayarwa da abubuwa irin haka. Amma dai san abin da ke da fa'ida akwai ɗayan hannun, yanda mutane akwai wanda ke amfani da kafafen sada zumunta wajen damfarar mutane da dama. Mutum zai zo ya buɗe feji ko in ce account na bugi, ya je yana damfarar mutane, a je ana yaɗa farfaganda da sauransu dai. Kuma ya kamata gwamnati gaskiya ta zo ta shiga cikin al'amarin, ta duba a nema mafita.
Kazalika, hukumar kula da sadarwa ta Najeriya wato NCC ta fitar da sabbin ƙididdigar masana'antu da ke nuna cewa an samu ƙaruwar masu amfani da wayoyin hannu da miliyan 4.61 zuwa miliyan 226.84 a shekarar 2022 kawai. Dangane da bayanan na hukumar, a watan Fabrairun shekarar 2023 adadin biyan kuɗin wayar salula ya ƙaru zuwa miliyan 226.84 daga miliyan 225.88 da aka nuna a cikin watan Janairun shekarar 2022. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu da sa'aya a cikin shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan sashen Hausa na Murya Amurka, ni Halima Abdurrauf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Kewar kayan ba ta nan ba ta